Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na 24. Da marubuciya Khaleesat Haiydar. Mira na zaune a kan dadduma tun bayan da ta idar da sallar isha, ba ta tashi waje daga wajen ba. Ta yi nisa a tunanin da take, ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. Da sauri ta juya tana kallon ƙofar. Mahir ya shigo da sallama, riƙe da plate da ledar takeaway ɗin abinci a hannun shi. Ƙarasawa ya kusa da ita, ya durƙusa ya ajiye ledar, ya ciro takeaway ɗin ciki, sannan ya juya a plate. Ya daga kai suka haɗa ido, ya sakar mata murmushi ya ce, "Abin da kika fi so." Ta sauke idonta ta ce, "Na gode." Ya ce, "Kin yi wanka?" Ta gyaɗa mishi kai. Ya miƙe ya ce, "Okay, bari in saka miki kayanki a press kafin ki gama cin abincin." Yana faɗin haka ya miƙe ya nufa akwatunanta guda uku. Buɗe guda ɗaya ta mai da dubanta kan abincin gabanta ta fara ci a hankali. A hankali take cin abincin da ko taste ɗinsa ma bata ji a bakinta ba. Bayan wani lokaci ta juya ta ga ya buɗe wani akwatin da kayan da inners ɗinta a ciki. Da sauri ta ajiye cokalin hannunta ta ce, "A'a, ka bar min wannan, zan yi da kaina." Ya juya ya kalle ta ya ce, "Okay." Mai da akwatin yayi ya buɗe wani, ta ci gaba da cin abincinta har ya gama jera mata duk kayan a press. Ko kwata ɗin shinkafar ba ta iya ta ci ba. Ya dawo kusa da ita ya ce, "Ba kya cin abinci, Mimi? Ko ba ki son shinkafar ne yau?" A hankali ta matsar da plate ɗin ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "Ko in kawo miki Milo?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Na ƙoshi." Ya ɗau ledar maganin da Dr. Musharraf ya siya mata ya fito da su yana duba su. Ita dai kawai kallonsa take. Bayan ya gama kallon maganin ya ɓalla mata ya miƙa mata ya ce, "Karɓi." Ta miƙa hannu ta amsa sannan ta sha da ruwan goran da ke gefenta. Ya ce, "Tunda ba za ki ci abincin ba, ni ba nan ci." Ɗaukan plate ɗin ta yi ta miƙa masa ya amsa, ta miƙe ta shiga banɗaki za ta wanke bakinta. Mahir ya juya yana kallon gefensa. Hijab ɗinta ya tsira ma ido na 'yan sakanni. Can ya ɗauka ya kai hanci yana jin ƙamshin hijab da hijabin yake. Daidai nan ta fito tana cewa, "Yaya, babu brush ba a ciki?" Shiru tai tana kallon shi ya ajiye hijabin da sauri ya ce, "Okay, bari in ɗauko miki yanzu." Yana faɗin haka ya ajiye plate ɗin hannun shi ya miƙe ya fita daga ɗakin. Mira ta ƙarasa bakin gadon ta ɗau hijabin nata ta kai hanci ita ma. Ajiyewa ta ta sauke idonta ƙasa ta juya a hankali ta koma inda take tsaye. Can kuma ta sake koma hijabin ta ɗauka ta shiga banɗaki ta saka a botiki ta zazzaga omo da ke cikin banɗakin ta buɗe famfo. Yana dawowa ɗakin ya kwankwasa mata bathroom ɗin. Ta buɗe ƙofar ta amshi makilin ɗin sannan ta kulle. Juyawa ya ɗau abincin da ta bari ya fita daga ɗakin. Mira ta gama wanke bakinta ta ɗaura alwala ta fito. Kwanciya ta gefen gadon ta limshe ido bayan wasu tunaninnika da yake ranta. Bacci ya ɗauke ta. Wajen ƙarfe 10 Mahir ya shigo ɗakin ya ƙaraso kan gadon yana kallon ta ya ce, "Kin yi alwala kafin ki kwanta, Mimi?" Kai kawai ta gyaɗa masa idonta a limshe ya ce, "To gyara kwanciyarki." Ta koma tsakiyar gado ta kwanta ya rufe mata duvet ya ce, "Kar ki manta ki yi addu'a." Ta gyaɗa mishi kai. Ya rage AC ya kashe wutar ɗakin gaba ɗaya sannan ya fito ya kullo mata ƙofar. Washe gari da asuba Mahir zai tafi masallaci ya shigo ɗakin don tada ta. Bai yi mamakin ganin ta tashi ba don a gida ƙarfe 5 take tashi dama. Ya fita zuwa masallaci. Mira na idar da sallah ta koma ta kwanta. Kusan kwana 4 kenan sai jiya ta yi bacci sosai da daddare. Yanzu ma kuma wani baccin take ji, ƙila har da maganin bacci a cikin magungunan da Musharraf ya bata. Ƙarfe 8 da kusan rabi ta farka, da sauri ta miƙe bayan ta tuna ai za ta makaranta, ta shiga banɗaki don yin wanka kafin 9:30 har ta gama shiryawa. Ta zauna gefen gado ta yi jim tana bin ɗakin da kallo. Babu abin da babu a ciki sannan ya yi kyau. Can dai ganin lokaci na wucewa kuma ƙarfe 10 take da lectures. Ta miƙe ta nufi ƙofa ta buɗe a hankali.
Main falo ta shigo ta dinga bin falon da kallo sosai, falon ya haɗu yayi kyau sosai. Yawancin abubuwan falon. Ta kalli hanyar kicin ɗin sannan ta nufi can. Tana buɗe ƙofar ta gan shi tsaye yana fere dankali. Ya juya yana kallon ta ya ce, "Good morning, Mimi." A hankali ta ce, "Good morning, yaya. Ya kake? Ya kike?" Ya tambaye ta. Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Kin yi bacci sosai?" Ta gyaɗa mishi kai. Ya ce, "Hakan ya yi kyau." Ƙarasawa ta yi cikin kicin ɗin ta ce, "Kawo in fere." Ya ce, "A'a, ke da baki da lafiya kawai ki je ki yi kwanciyarki, zan kawo miki breakfast ɗin har gado." Ɗan murmushi ta yi wanda iyakar leɓe ne ta ce, "Ni dai ka kawo. Ni za ka ɓata min lokaci kawai." Juyawa yana kallon ta ya ce, "Yunwa kike ji ne?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, zan je makaranta." Shiru ya sai kuma ya ce, "A'a Mimi, ki bari zuwa ranar Laraba. Kin ga kafin nan kin warke sosai. Kar ki takura kanki." Ta ce, "Please, ina son in je. Na yi missing ɗin lectures da yawa. Sannan jarabawan mu nan da sati 4 ne." Bata jira me zai ce ba ta amshi peeler ɗin a hannunsa ya sake mata ya koma gefe yana kallon ta. Ta fere dankalin, juyawa ya fita daga kicin ɗin. Kafin ƙarfe 10:15 har ta gama, ta soya ƙwai ta dafa ruwan shayi ta fito falo da soyayyen dankalin da ƙwai. Ganin baya falon ta kai masa dining ta ajiye, sannan ta ja kujera ta zauna tana jiran shayin ta ya wuce. Sai gashi ya shigo falon, dining area ɗin ya ƙarasa yana kallon plate ɗin dankalin wanda bai wuce ƙwaya biyar ba wanda ta zuba. Da ƙaramin ƙwai a gefe ya ce, "Me wannan ɗin, Mimi?" Ta ɗaga kai tana kallon shi. Ɗaukan plate ɗin ya juya abin nata a nashi sannan ya kai tsakiyar falo ya ajiye. Ya koma ya ɗauko shayinta da nashi ya ajiye a falon. Ya zauna yana kallon ta ya ce, "Dawo nan mu ci." Ta marairaice tana kallon shi. Can ta kalli agogo ganin tana ɓata lokaci. Ta miƙe ta tafi tsakiyar falon ta zauna. A gefensa ta fara cin dankalin. Hakanan ya takura ta sai da ta ci da ɗan yawa. Ta sha shayinta. Ƙarfe 10:40 ya tafi da ita makarantar a motarsa. Gaban department ɗinsu ya parking yana kallon ta ya ce, "Yaushe za ku gama lectures?" Ta ce ƙarfe 4. Ya ce, "Okay, zan zo ƙarfe 4." Tana kallonsa ta ce, "A'a, kawai zan sa mai a daidaita sahu, yaya." Ya ce, "A'a, yau dai zan dawo in ɗauke ki." Kuɗi ya ciro aljihunsa ya ce, "In case ko za ki ci abinci a cafeteria." Da girgiza kai ta ce, "Ba zan ci komai ba." Ya ce, "To amshi dai." Karɓar kuɗin ta ta ce, "Na gode." Ya mata sallama ya bar wajen. Shiga department ɗin ta ta san yanzu duk an shiga lectures. Kawai ta tafi inda suke sallah ta zauna. Shiru-shiru dai bata ga shigowar Dr. Musharraf ba har kusan ƙarfe 12. Lokaci da mood ɗinta ya canja, gashi bata fito da waya ba, balle ta kira shi. Sai ga course mate ɗinta sun fara fitowa daga lecture hall. Hamida na ganin ta ta nufo ta da sauri ta ce, "Lamira, ashe kin shigo?" Mira ta yi mata murmushi ta ce, "Eh, na shigo, ya lectures ɗin?" Hamida ta zauna gefenta ta ce, "Alhamdulillah, na ma rubuta miki attendance. To me yasa baki shigo hall ba?" Mira ta ce, "Na ga lokaci ya wuce shi yasa." Hamida ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Bari nuna miki note ɗin da muka yi. Ya sa Ami?" Mira ta sauke idonta ƙasa ta ce, "Suna nan lafiya." Da alama Hamida ba ta son kawo Mira magana aurenta da aka fasa, shi yasa take ta kame kame nuna mata note. Ta ciro note ɗinta ta miƙa ma Mira ta ce, "Iyakar abin da muka yi kenan, na san a yau duk za ki karanci." Mira ta yi murmushi ta amsa tana dubawa, nan sauran course mate ɗin suka nufo su ganin Mira da aka gaggaisa, babu dai wanda ya kawo mata zancen fasa aurenta. Har suka shiga lecture ta biyu ranar Mira ba ta da wani walwala balle sukuni. Ba ta taɓa tunanin ba za ta ga Dr. Musharraf a makaranta ba, amma ya gaya mata fa zai zo, amma bai cika alkawari ba. A haka dai suka gama lectures ɗin wajen ƙarfe 4 suka fito. Sai da suka yi la'asar sannan Mira ta fito department ɗin tare da Hamida, motar Mahir ta gani a inda ya tsaya da safe. Tana kallon Hamida ta ce, "Yaya Mahir ya zo, zai ɗauke ni."
Mu je sai mu rage miki hanya. Hamida ta ce, "Ai na gode." Tare suka nufi gun motar. Mira ta buɗe front seat ta shiga, Hamida ta shiga baya. Bayan ta zauna ta gaida Mahir, ya amsa da fara'a ya ce, "Ya lectures, Hamida?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Ya shirye-shiryen jarabawa?" Ta ce, "Muna ta yi." Ya ce, "To Allah ya baku nasara." Hamida ta ce, "Amin, mun gode." Mira ta kalle shi ta gaishe shi, ya amsa, sannan suka bar gun. Daidai inda Hamida za ta samu a daidaita sahun unguwarsu, Mahir ya ajiye ta ya bata 2,000. Ya ce ta hau ɗan sahu, sannan ya kama hanyar gida tare da Mira. Sai da ya fara tsayawa a hanya ya musu takeaway ɗin abinci, sannan suka ƙarasa gida. Yana fakin a parking space Mira ta ɗau ledar takeaway ɗin ta buɗe motar ta sauka, shi ma ya sauka. Yana kallon ta ya ce, "Hasina ta dawo." Sosai gabanta ya faɗi, sai dai bata ce komai ba. Ya ce, "Mu je mana." Ta fara tafiya, ya bi bayanta har suka iso ƙofar falon. Ta buɗe ƙofar ta shiga da sallamar da ta yaranta. Hasina na zaune a falon ta cakare a kan doguwar rigar jikinta tana taunar cingam. Tunda ta ji shigowar motar Mahir ta fito falon ta zauna, dama suna haɗa ido. Mira ta ce, "Ina wuni?" Hasina ta kalli Mahir da ke bayan Mira ta taƙaice ta ce, "Lafiya." Mira ta ajiye leda hannunta ta wuce ɗaki. Mahir ya ƙarasa falon ya zauna yana kallon Hasina ya ce, "Na tsani wannan cin cingam ɗin, Hasina, ke ba kya gajiya da taunar cingam? Kina wani banzan ƙara?" Miƙewa ta yi ta bar masa falon ta hanyar ɗakinta kamar za ta tashi sama. Ya bi ta da kallo sannan ya miƙe ya bi bayanta. A ɗaki ya ganta zaune gefen gado ta jefar da ɗan kwalinta. Yana kulle ɗakin ta fashi da matsanancin kuka ta ce, "Mahir, tun da nake ban taɓa ganin inda daga tarewa amarya da kwana 3 za a kawo mata zankaɗaɗɗiyar budurwa haka a ajiye a gida ba. Yanzu kai a tunaninka adalci aka min? Wannan wani irin shiga haƙƙi ne? Ko amarci na ba za a bari in gama ci lafiya ba. Da can kai kake riƙe da ita, ko duk don a musguna min ne ya sa za a ce ta dawo gidan nan da zama? Biki na haka nan aka yi shi a gantali saboda ita, ko ɗaurin aure baka je ba, babu wani program da aka yi. Sai yanzu kuma ka kawo min ita ka ce a nan za ta zauna." Tana kaiwa nan ta faɗa kan fulo ta fashe da matsanancin kuka. Mahir ya shiru yana kallonta. Can ya sauke ɓoye ya ajiye zuciya ya ƙarasa kusa da ita ya zauna gefenta ya ɗago ta. Ya kasa da murya ya ce, "Ki yi haƙuri Hasina, ba haka aka shirya ba, kuma ban yi haka don shiga haƙƙinki ba, kamar yadda kika ce ba. Ban taɓa kawowa a rai Mira za ta zauna a gidana ba. Abubuwa ne suka zo da haka. Sannan Mira za ta zauna a nan ne na ɗan wani lokaci, ba wai har abada ba. Ki yi haƙuri don Allah ki min alfarma ta zauna a gidan nan zuwa wani lokaci. Kin ga za ta taimaka miki wajen aikin gida. Sannan Mira ba ta da matsala, komai kika sa ta za ta miki. Please, albarkacin soyayya da kike min, ki yi haƙuri ku zauna lafiya. Na ɗan wani lokaci ne, na miki alƙawari." Ita dai goge hawayenta kawai take tana wani cika tana batsewa. Ya rungume ta yana shafa gashin kanta ya ce, "Kin ji diya?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Shi kuma wulaƙanta ni da kai kwana 3 da suka wuce ba." Ya kasa da murya yana kallon ta ƙasa ƙasa ya ce, "Sharrin shaiɗan ne, ban san me ya zo kaina ba, ki yafe min." Sai dab da magariba Mahir ya fito daga ɗakin Hasina. Da mamaki yake kallon leda abincin da suka siyo ɗazu da ke saman center table. Juyawa ya da sauri ya nufi ɗakin Mira. Zaune ya ganta kan dadduma da materials ɗin karatu a gabanta. Ta daga kai tana kallon shi da damuwa ya ce, "Dama baki ɗau abincin da ba, Mimi?" Ita dai shiru ta bata ce komai ba. Juyawa ya koma falon ya fara ɗauko plate a kicin da robar ruwa a firij. Sannan ya ɗau takeaway ɗin ya nufi ɗakin Hasina da ta fito falon sanye. Ya nufi ɗakinta. Hasina da ta fito daga falon sanye da wata ‘yar dangalalliyar riga, ta ɗaura ƙaramin tawul a kanta. Ta bi shi da wani kallo tana kwaɓa baki, can ta ja tsaki. Mahir na shiga ɗakin. Ya duka gaban Mira ya zuba mata abincin ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki yi haƙuri Mimi, na yi bacci ne ban sani ba."
Ba ki ɗau abincin ba. Ita dai bata ce komai ba, bai bari sun haɗa ido ba, ya miƙe ya fita daga ɗakin. Hasina na zaune a falo tana danna wayarta Mahir ya fito daga bedroom ɗinsu. Bayan ya yi alwala yana kallon ta ya ce, zan je masallaci. Ke ba za ki yi sallah ba ne ke zaune a nan? Ta langabar da murya cike da shagwaɓa ta ce, zan yi mana. Baby dan Allah gasasshiyar kaza nake sha'awar ci. Ya ce, a ina za a samo kaza yanzu? Ta wani turo baki ta ce, ai ka fi ni sani. Kawai ka fita da motar ka ka yi fakin a waje. Ana idar da sallah ka tafi ka siyo min ni dai. Ya ɗan yi jim sai kuma ya juya ya koma ɗaki ya ɗauko makullin motarsa sannan ya fita daga falon. Ta tafi windo da sauri tana leƙa compound har ta ga ya fita da motarsa sannan ta dawo falon. Zaunawa ta yi ta ɗau wayarta ta yi dialing lambar Badiya, yana fara ringing kamar jira Badiya take. Ta ɗaga cikin faɗa ta ce, wai ke Hasina ba ki ganin kirana ne? Ban fa gane abin da kike nufi ba. Ina ta binki ki bani kayana kin ƙi. Kin fa san halina sarai Hasina. Ina ta binki a hankali kina raina min wayo. Na ce ne na fasa siyar da gwal ɗin nan, ki bani kayana ko ana dole ne. Hasina ta katse ta ta ce, ke dai baki da haƙuri wallahi Badi. Gwal ɗinki dai na nan, ki kwantar da hankalinki. Kin san dai ba zan cuce ki ba ƙawata. Badiya ta ce, haba wannan ai ya fara zama rainin hankali. Abu kusan sati ɗaya yanzu kina ta yawo da hankalina. Gashi ba ni da ko sisi a akawun sai da na siyar da zobuna na guda biyu na biya bashin da ake bi na sannan na samu kwanciyar hankali. Sannan ina ta kiranki ki ɗaga wayata. Ni dai yanzu ki gaya min kina ina. Hasina ta ce, labari na kira na baki da ɗumi-ɗuminsa. Badiya ta ce, haba dai. Mahir ɗin ya je Zaria ne? Hasina ta ce, wani Zaria? Gani a nan gidansa. Yanzu haka nake gaya miki har abu ma ya sake kankama. Ashe dama da gaske ke da kika ce min Hajja ce ta je ta kori Mira a can gidan? Badiya ta ce, au da ke kina ganin wasa ne? Ai ni ne na zuga ta duk abin da aka ce mata kar ta saurari kowa. Har Ammi ta ki saurara ta ce sai dai Ammi ta zaɓa ko ita ko Mira. Abba ma ɗazun nan ya bar falon nan, kin san shi ma yana girmama ta kuma yana jin maganarta kuma baya son abin da zai ɗaga hankalin Ammi. To duk da zuwan Abba har yanzu Hajja na kan bakanta. Yanzu zancen da nake miki ba san inda Miran ma take ba. Wa ya sani ma ko duniya ta shiga, kin ga dama ni ake ma kallon 'yar duniya. Ai gwara ita ma ta zama 'yar duniya. Allah Ubangiji ya sa ta faɗa hannun uwar karuwai magajiya ake ce mata komai. Ita dai ko kuma Allah ya sa ta faɗa hannun ɗan iska wanda cikin ƙanƙanin lokaci zai lalata ta yi Legas da ita ya jefar da ita. Daga nan kin ga ta samu hanya ai, kawai fata na kenan Allah kada ya bata ikon faɗawa hannun kirki kuma Allah ya ƙara hankaɗa ta ta yi gaba yanda ko waiwayo mu ba za ta sake yi ba. Musharraf kuma dama sai gani sai hange a gare ta, tana ji tana gani zan aure shi. Hasina ta yi wani dariya ta ce, wani duniya, to ga Mira a gidana. Badiya sai da ta miƙe tsaye ta daga kwancen da take tsabar ɗaurewar kai da wani irin mamaki ta ce, gidanki kuma? Hasina ta ce, wallahi kuwa nake gaya miki Badiya. Cike da ɗaurewar kai Badiya ta ce, gidanki fa kika ce. Hasina ta ce, ƙarya zan miki ne? To ma ta riga ni dawowa gidan, gaya miki, ni ma dawowa ne na samu har ta tare a nan. Ga ɗaki an mata, an gyara mata shi kamar amarya. An zuba mata komai a bathroom ga kayanta an jera rerasa su. Badiya ta yi matsi-matsi da ido ta ce, kan uban can, kuma kika yarda Hasina? Hasina ta ce, oh, ashe baki yarda da ni ba kenan Badiya. Ai a halin da ake ciki yanzu dole in nuna yana yadda. Sannan in nuna kamar ba komai. Dalilin da ya sa Mahir ya maido ni cikin sauƙi kenan fa. Ke kin zata haka kawai Mahir zai bi ta kaina kwana kusa ne? Kin ga dole ni ma in yawo da hankalinsa. Amma hauka ake da Mira za ta zauna a gidana in yi shiru in koma gefe in zuba ido. Yarinyar da na tsana tun ma ban san wace ce ita ba. Balle yanzu da na san Babu haɗinta da Mahir. Na gano mara asali ce tsintacciya. Badiya ta ce, tabɗijan. Wato saboda ya nuna ma Hajja iyakarta shi yasa ya ɗauko ta ya maida ita gidanta kenan. Ke kuma kika yi shiru kika amince saboda kina son a maido ki. Hasina ta ce, ke waye baki san komai ɗan siyasa ba ne Badiya? Yarinyar da duk duniya nake jin babu wacce na tsana irinta. Ta ya zan yadda mu zauna ƙarƙashin rufi guda ɗaya? Ina aiki ma kin san ba zai yiwu ba. Badiya ta ce, ya fara fita aiki ne Mahir ɗin? Hasina ta ce, na ji dai yana cewa gobe zai je aiki. Badiya ta gyaɗa kai ta ce, to masha Allah, zan kira ki gobe. Hasina ta ce, to Allah ya kai mu. Ai ina ga daga ƙarshe duniyar ma za ta gwammace ta shiga ta zauna a gidan ta zauna a gidan nan. Badiya ta ce, a tun yaushe, ke dai kawai mu yi waya gobe. Daga haka ta katse wayar. Hasina ta dinga girgiza kafa, tunanin ta inda za ta fara na yawo a kwakwalwarta. Can ta yi wani murmushi tana kallon hanyar ɗakin Mira ta ce, za ki gwammace shiga duniya ta zaman gidana. Tana faɗin haka ta miƙe fu ta hanyar bedroom ɗinta ta shige ta kulle ƙofar. Wajen ƙarfe 7:30 Mahir ya shigo falon. Hasina na jin shigowar motarsa dama ta fito da sauri. Da ido take bin har ya ƙaraso tsakiyar falon. Ya ajiye leda ɗaya. Ta dinga kallon ikon Allah ta ga yadda zan yi da ɗayan. Hanyar ɗakin Mira ta ga yayi da hanzari ta sha gaban shi tana masa wani kallo ta ce, ban gane ba Mahir. Ita ta aike ka hala. Me wannan ɗin da za ka kai mata? Mahir ya haɗe rai ya ce, kin ga Hasina, kar ki fara haka da ni. Kina ganin zan ci abu ne na hana ƙanwata a gidan nan? Lafiyar ki ƙalau kuwa? Kin ga in kina so mu zauna lafiya ki cire idonki a duk abin da za ki ga na yi ma Mira. Ina ta lallaɓa ki tun ɗazu, kada ki bari na nuna miki ɗaya ɓangare na. Barin ta yi a wajen a tsaye ta bi shi da kallo baki buɗe. Yana buɗe ƙofar ɗakin. Mira ya ji ta samu kulli. Dama tun da ta ji fitar motarsa ta kulle ɗakin da mukulli. Ya kwankwasa ƙofar ya ce, Mimi ki buɗe, ki buɗe. Miƙewa Mira ta yi daga inda take duke tana karatu don bayan da ta idar da sallar magariba ta ji alamar cikinta zai fara mata ciwo. Ta karasa ta buɗe ƙofar, miƙa mata leda hannunsa yana kallon ta ya ce, kina buƙatar wani abu? Ta ɗan yi shiru tana kallonsa sai kuma ta ce, ina neman pad. Ya ce, okay. Juyawa ya bar wajen. Mira ta mayar da ƙofar ta kulle da lock. Hasina da ke tsaye a falon sannan ta bi Mahir da kallo, ganin ya nufi ƙofa. Tana jin sai ya sake fita da mota. Ta zauna gefen kujera, zuciyar tana ta farfasa, tana ƙoƙarin dannar kanta. Sai kusan 8 Mahir ya dawo gidan. Hasina na jin shigowarsa gidan tun bai ƙaraso cikin falon ba, ta shige ɗakinta ta rufe ƙofa. Mahir ya knocking ɗakin Mira ta buɗe ya miƙa mata ledar hannunsa ya ce, akwai magani a ciki. Ban sani ba ko zai miki. Na ga yanzu baki son allura. Ta ce zai yi, na gode. Bari in kawo miki ruwa mai zafi. Ta gyaɗa mishi kai. Kicin ya tafi ya dafa mata ruwan zafi ya zuba a flask ya kawo mata har da kofi. Ta amsa tana kallon shi ta ce, na gode yaya. Ya ce, ki kula da kanki. Ta gyaɗa mishi kai. Yana barin wajen ta kulle ɗakin ta har dare ya tsala. Mira ba ta yi wani bacci ba saboda ciwon mara. Mahir na kwance amma gaba ɗaya tunaninsa na kanta saboda ya san yadda ciwon mara ke mata, ya kuma san wahalar da take sha. Inda a gida ne har a yi asuba ya dinga shiga ɗakinta yana duba ta shi da Ami. Amma yanzu baya son wata matsala tsakanin shi da Hasina da ke gefensa. Yana fita a ɗakin nan ya san sai ta bi shi, ya zamar musu ɓacin rai. Haka nan ya dinga juye-juye yana tunani a kan Mira. Kasa daurewa ya daga ƙarshe ya miƙe zaune yana kallon Hasina da ke baccinta hankalin ta kwance. Taɓa ta ya ce, dear. Ta buɗe ido a hankali ya kunna closet light ɗin ɗakin. Ta miƙe zaune tana murza ido tana kallon agogon da ke nuni da ƙarfe 2:30 ta ce, baby lafiya? Me yasa kake a farke baka yi bacci ba? Ya ce, ina so ki je ki duba Mira.
Ta da lafiya. Ni ina fita yanzu, za ki iya mai da shi wani issue. Ta ce, ba ta da lafiya, shi ya sa ka kasa bacci, to me ya same ta? Ya ce, ban gane na kasa bacci ba, za ki fara ko? Ta ce, to na ce me ya same ta? Ya ce, ki je ki duba ta. Sauka ta daga kan gadon da shegun kayan baccin jikinta za ta fita daga ɗakin. Ya ce, haka za ki fita? Juyawa ta ta kalle shi ta ce, wajen namiji zan je hala. Ya ce, please ki rufe jikinki kafin ki fita, Hasina. Ta wani kwaɓa baki ta ɗau zani ta ɗaura sannan ta fita a ɗakin. Mira na durƙushe a ɗakin ta ɗaura kanta saman gado. Wayarta da ke gefenta ya fara vibrating. Ta ja wayar da ƙyar ta kai kunne amma bata ce komai ba. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, kin samu kin sha ruwan zafin? Kai kawai ta gyaɗa mishi. Ya ce, har yanzu kuma baccin bai zo miki ba? Nan ma ta gyaɗa mishi kai. Ya ce, baki ce komai ba, ko dai baccin ke ji baby? Kamar za ta yi kuka ta ce a'a. A hankali ya ce, na yi fatan da ma zan iya ɗauke miki wannan ciwo. Ita dai bata ce komai ba don azaba ya ishe ta. Ya ce, ko za ki sha magani? Da ƙyar ta ce, na sha sau uku ai. Shiru yayi yana jin tausayinta cikin ransa. Cike da ƙarfin hali ta ce, ina zuwa. Ya ce, aman ne dai? Ta ce eh. Ajiye wayar ta ta shiga banɗaki da sauri. Hasina ta gama zagayenta a koridodin ɗakunan, bayan 'yan mintuna ta koma ɗakin su tana kallon Mahir da ke zaune. Ta kashe closet light ɗin ta ce, bacci take. Kai ma sai ka kwanta kai bacci. Bata jira me zai ce ba ta shige jikinsa. Har ƙarfe 4 Dr. Musharraf bai yi bacci ba kamar yadda Mira ita ma bata yi ba. Duk bayan mintuna zai kira ta domin ya duba ta. Har ya kira ta wajen ƙarfe 4:45 ya ga bata ɗaga ba, nan ya gane bacci ya ɗauke ta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.